A ga Idris Ɓamɓarewa nan da gidan dambe yana jawabi.
Yau babban farin ciki na an yi ajo Ramadan Garba Ramadan. Wannan muna mai fata za a ɗaura ranar Asabar. Allah ya ba su zaman lafiya da shi da iyalansa. Kuma da Mamman Bashir Kani ya ba shi, mu ma mun ba shi, kuma ƙungiyar a wajen gawan Bature sun ba shi, kuma muna mai
Ta ga jawabi nan daga baki Idris Ɓamɓarewa
kuma ta ƙara taimaka mai.
A kan ajin Ramadan da aka gabatar yau.
Najeriya. Samun matsalar Ramadan. Dukan mu ƙungiyoyin mun samu matsala. Saboda haka ba mu ji daɗi ba, kuma muna fata Allah ya ba shi lafiya. Yanzu kuma ga shagon shi na Arma wanda muna tsammanin zai gaje shi a dandan Allah ya zuwa ga da'a Ramadan da biyayya shi, wannan yaro yana kwatantawa, amma ba mu san nan gaba ba. Ka san nan dambe ka akuya ne. Mun sani ba wanda ba mu zanna da shi ba. Mun zanna da kakan mutum, mun zanna da baban mutum. Da Arma da shagon Mada, duk abin da suka samu su raba, kowa ya je ya rage abin nan. Shi wannan mahaifin su tana da matsala, shi ma mahaifin wani tana da matsala. To ya kamata a haɗa a taimaka musu gaba ɗaya. Za mu shirya wannan ajo ba tare da ajo ne za mu yi wanda ba taɓa yin shi irin shi ba cikin gidan nan. Allah ya sa yarda.
Ajo ne na Arma Autar Ramadan da shi da Aljanin Shagon Mada wanda za a gabatar a idan Allah kai mu ranar Lahadi mai zuwa.
Sai ya manta da mu.
A za a gabatar da wannan ajan.
Ga wajen gefen Gurmaɗa. Mu ga waye ya kamata mu taimaka mai. Kare gefen ba mu je Jamus, mu je kuma kudu.
Ga shi nan Idris Bambarewa mai gidan damban yana jawabi. Idan Allah kai mu ranar Lahadi za a gabatar da wannan ajo na Arma Autar Ramadan da shi da Aljanin Shagon Mada wanda za a gabatar ranar.